أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara roƙon Allah wa malaminmu da ya riga mu gidan gaskiya jiya, a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, wanda ɗazu da ƙarfe 2 aka masa jana'iza. Allah Ubangiji ya sanya kabarinsa ya zamanto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Allah Ubangiji ya saka musu bisa hidiman da suka yi ta yi na yaɗa sunna, iya adadin mutanen da suka amfana da su da aljanu gaba ɗaya. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Na'am. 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 Shi ma Allah Ubangiji ya rahama masa. Ya sunan shi? Na? Muhammadu Ɗalibi. Shi ma ɗazu Allah mai rasuwa a unguwan Sarki. Allah Ubangiji ya gafarta masa shi ma. Allah kyautata makwancinsa, da ‘yan uwa da muka sani da waɗanda ba mu sani ba da suka riga mu gidan gaskiya. In tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. A bayan haka, Allah ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe da muke karanta wannan littafi na Siyasatu Shar'iyyatu fi Islahin Ra'i wa Ra'iyya, siyasa a shari'ar Musulunci mai inganta shugabancin shugaba da kuma inganta waɗanda ake shugabanta, wanda Ibnu Taimiyya ya wallafa mana shi, kuma Sheikhul Islam Uthaymin ya mana sharhi. Allah rahama musu, dukkansu sun rasu. A inda muke yau, ina jin 21 ko ga watan Safar na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 7 ga watan tara na shekarar miladiya 2023. Za mu tashi akan waɗansu matsaloli da shi Usaimin yake kawo su, sannan kuma ya ba da amsa a kansu. Wataƙila ɗalibai ne suke masa tambaya, sai ya mai da abun kaman tambaya da amsa. Mala ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala ko a shafi na 123 can ƙasa. Ya ce almunkaratu, munanan abubuwa, allati ta ta'allaku bi waliyil amri, ai waɗanda suke, wato wanda shugaba yake aikata su, su ma ai ta ta'allaku bin ra'iyyati kadhalika, su ma sukan shafi wato su ma jama'a da ake shugabanta. Fa'iza an kara khatibu, idan mai huɗuba ya hau mimbari ya nuna muninsu alal mimbar, wa bayyana alaƙataha bin ra'iyyati, ya bayyana kuma alaƙansu da su jama'a na game gari masu aikata wannan laifin, kuma ya bayyana musu haramcin hurmatu ta'ati waliyil amri fiha, haramcin yi wa shugaba da'a a kansu. Hal hadha yakunu min qabilil khuruj? Shin wannan shi ma yana daga cikin misali tawaye? Tawaye misali kamar yadda ya faru a kwanakin shekarun baya ɗin nan da Allah ya jarabe mu misali da corona. Da corona, shugabanni sun ba da, gwamnoni sun ba da umarni cewa da Allah kada a haɗa sahu, a riƙa ɗan ba da tazara. Kaga a shari'a kuma ana haɗa me? Sahu ne. To yanzu ga wani abu ya zo, sun ce kada a haɗa sahu. Kaga wannan shi ma da umarni ne na likitoci. Kuma an abin an dakatar da, ina jin, sallan Juma'a ko da sallan jam'i na waɗansu kwanaki kafin a zo kuma a sassauto. To shin wannan abun mutane sun yi wa shugabanni ɗa'a a kai? To kamar wannan tambayan tana cewa wannan abun munkar ne, abu ne da bai dace ba. Annabi ya ce a haɗa sahu, a zo a ce kar haɗa.
A fito masallatai a ce a yi sallah a gida. To kuma jama'a su yi ma shugabanni ɗa'a. Shin idan mutum ya hau mimbari ya ce wa jama'a su fito, su fito a zo a yi sallah, sannan kuma a haɗa sahu, kuma bai halatta a yi wa wani makhaluki ɗa'a akan abin da ya saɓa wa misali umarnin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin shi ma wannan ana iya ɗaukan shi fito na fito da shugaba? Aljawabu, malam ya ce, la, irin wannan ba a kiran shi, ko da yake wannan misalin da naka zai iya bambanta da wannan, zai iya bambanta da wancan, domin wancan wata annoba ce ta taso kuma ana ganinta, ana ganin yadda ta take kashe mutane, kuma likitoci ne dai su ne abun a ƙashin bayan shi wannan abun. Likitoci ne ƙashin bayan wannan abun, su suka ba da umarni, su ne likitoci da suka san ciwon, suka san illan shi, suka ba da fata. Wannan shi kuma ya amfani da fawa. To amma misali abin da ya misali malam ya kawo kaman abin da zai kawo misalin a can. Misali abin da ya shafi abin da mutane suke kuma shugaba shi ma yana yi. Shin idan ka hau mimbari ka ce mutane su daina, haramun ne, kuma su daina ganin shugabanni suna yi suna koyi da su. Shin kiran shugabannin da ya yi ya ce mutane su daina koyi da su ya dace? Fito na fito ne da gwamnati irin wanda aka haramta? Aljawabu, malam ya ce la, mas'alatul khuruji da'uha ankum. Mas'ala ta cewa wai fito na fito da gwamnati, ya ce wannan bai ma taso ba. Ba za a kira wannan fito na fito da gwamnati ba, ba za a kira wannan kamar al-khuruj. Sai dai lakin hadha laysa min al-hikima, sai dai akwai abubuwan da masu wa'azi ko masu faɗakarwa suke rasa hikima a ciki. Sai dai a ce wane ya kamata abin da kai ba hikima a ciki, amma ba za a ce ka yi fito na fito ko kuma kamar yadda za a yanka mutum yadda khawarij masu aƙidan khawarijanci masu kafurta gwamnatoci da tsare-tsare irin na gwamnati, ba za a haɗa su ba. Sai dai akwai abin da wani sa'i mai wa'azi yake lacking, yake rasawa, ita ce hikima. Ita kuma da'awa babban jagoranta da wa'azi shine hikima ta zamanto ita ce jagora. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka riƙa kira zuwa ga Ubangiji in za ka yi gyara ya zamanto bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasanati, da wa'azi da amfani da lafuza da kalmomi masu kyau. Wani sa'i mutum zai so gyara, amma kalmomin da zai zaɓo ɗin ya faɗa ɗin, sai ka samu maimakon gyaran sai su ƙara kuma mutane su ƙara nesantan mutum da irin wannan. So akwai kalmomi da ake zaɓowa a faɗe su, kuma kowane irin mutum da irin kalman da ya dace ka yi approaching nashi da ita, kalman da ya dace ka fuskance shi da ita. Ɗaya kenan. Sannan kuma abin da za ka faɗa a wannan wajen ya bambanta da abin da za ka faɗa a wani waje. Wannan ya bar ƙofan don Allah haka, ya bar ƙofan kawai. Ina fata an gane ko? Abin da mutum zai faɗa a wani waje daban ne da abin da zai faɗa shi a wani wajen. Sannan kuma har ila yau akwai lokuta su ma da ya dace ka farauci mutum ka gaya masa, akwai lokacin da bai dace ka farauce shi ba. Mutum za ka lura da irin yanayi na irin yanayin da yake ciki, yanayin da yake ciki. Domin mai da'awa da mai koyarwa dole ya riƙa lura da irin psychology na abin da ya zamanto psychologist wanda yake karantan irin hali da yanayi da mutum yake ciki kafin ma ya yi approaching ɗin shi, ka ce za ka masa magana ko wani irin wa'azi haka. Akwai duk irin waɗannan ya kamata mutum ya lura da su. Akwai lokacin da'awa da ake fita ƙauyuka. In kana son da'awanka ta karɓu, kar ka je mutane lokacin da manoma ruwa ya fara sauka ana sharan gona, ko yana sharan gona. Wannan da ƙyar a saurare ka, ko lokacin shuka, ko lokacin shuka, Ko lokacin girbi da girbo amfanin gona a dawo da shi, duka za ka yi targeting da duk sun gama irin waɗannan abubuwa, domin manomi hankalin shi gaba ɗaya yana kan abin da ya shuka. Haka nan ma mai kiwon da ruwa ya sauka, shi ma ana ƙaura, za a je a ci ciyawa, ruwa ya abu na ana ƙoƙarin ƙaura da dabbobi, ba za ka je irin waɗannan ka ce za ka musu da'awa a wannan lokacin. Ka bari lokacin da aka je can aka ci ciyawan kuma ruwan ya mamaye ko ina, aka dawo cikin natsuwa, sai ka je musu. To akwai lokutan da za ka riƙa lura da mutum ka je masa, ka je masa. To ko ma lecture za ka yi ko wata nasiha, ka riƙa lura lokacin da mutane suka gaji. Lokacin da mutane suka gaji, an yi azumi an gaji tilis, an samu an yi sallan tarawihi, ko yana so ya je huta, ka ce akwai da Allah a saurare ka awa ɗaya, akwai wa'azi ko akwai lecture. Ba mai sauraron ka irin wannan lokacin gaskiya tsakanin da Allah. Ko kuma an yi sahur an gama, an je sallan asuba, an da ka ce akwai nasiha, ko kuma a yi ƙiyamun laili, tahajjudi, a gama za a je gida, ka ce a ɗan saurara akwai nasiha ta minti 30. Ba mai sauraron ka irin waɗannan lokutan. To ya kamata duk mutum ya riƙa farautan natsuwan mutum da hankalin mutum da lokacin da yake cikin fara'a haka, sai ka kai mai saƙo. Shi yasa da Allah ya aiki Musa, Annabi Musa alaihi salam, da Fir'auna, afwan, da Annabi Harun zuwa ga Fir'auna, duk barnan da kake so ka kawar ko wa'azin da kake so ka yi, wanda za ka yi wa ɗin bai kai Fir'auna barna ba. Don Fir'auna ya ce shi ana rabbukumul a'ala, shi ne Allahnku mafi ɗaukaka ma. Babu irin wanda ya taɓa fitowa ya faɗi wannan. Ko shaiɗan bai taɓa claiming cewa shi ne Allah maɗaukaki ba, shi ne Allah maɗaukaki ba. Domin shi shaiɗan ya yadda ma akwai Allah, kuma yana kiran Allah ɗin Rabbi, Rabbi anzirni ila yaumi yub'athun. Ya yadda ce Ubangiji na ka dakatar da ni. Amma Fir'auna yana ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban ma san kuna da wani Allah ma ba banda ni. Bai ma yadda akwai wani Allah da za a kira shi Rabbu da yake existing in ba shi ba. To amma Allah da ya tura Annabi Musa da Fir'auna, da Annabi Harun afwan, sai ce faqula lahu qawlan layyinan. Sai Allah ya ce su zaɓi kalmomi da za su yi amfani da su wajen fuskantar Fir'auna. Domin ai mai wa'azi babban burin shi menene? Ka samu mutumin nan ya karɓi nasihanka. Ai babban burin ka ga ya gyaru ne, ba kuma ka zo ka ƙara tarwatsa mutum ka menene ka kore shi ba ne. Saboda haka akwai kalmomi daban-daban da za ka yi amfani da su ka jawo hankalin mutum. Akwai kalmomin da za ka yi amfani da su ka ga ana buɗawa kawai ana dakuwa. Ta kalmomin suna nan daban-daban. To ya kamata mai nasiha wani sa'i ya zamanto yana zaɓen irin kalmomi da ya dace a yanayin da ya dace ga mutanen da suka dace. Akwai wanda kai mai wa'azi ba za ka yi approaching ɗin shi ba, amma za ka bi ta amininsa, sai ya fi sauraron amininsa sama da kai malami. Ya fi sauraron amininsa, ya ka bi ta aminin ka ce wannan abokinka wane wane ɗin nan gashi gashi, don Allah ka taimaka, tun da kai amintacce ne a wajen shi, ka isar mai da wannan saƙon, ka yi kaza. Kaga kai engineering ɗin abun kuma abun ya yi amfani. Akwai direct approach, akwai indirect abin nan, duka irin waɗannan ya kamata a san su. To ya ce aljawabu, malam ya ce sai dai a ce mutu wani sa'i bai da hikima. Ashe'u alladhi yata'allaqu bi waliyil amri wa bin nasi hadhara an-nasa minhum. Misali abinda ake aikatawa, mutane suke aikatawa da ya shafi mutane kuma ya shafi shugaba, to ya yi ma mutane faɗa su daina. Ya ce ku mutane kuna aikata kaza kaza kaza, babu kyau. Mutane a yanzu suna aikata kaza kaza, babu kyau. Mathalan, misali, wasa'ilul i'lamil an, misali hanyoyin sadarwa a yanzu. Hadhirin nasa min mushahadatil muharramat, ka yi wa mutane faɗakarwa, ka tsoratar da su, ka musu gargaɗi akan kallon abubuwan da suka haramta fi televiziyonat, fi television, a cikin television, abubuwan da ake kallo a TV. Wa min istima'il aghani, ka yi mutane gargaɗi da tsoratarwa game da jin waƙe-waƙe, waƙoƙi. Wa min shira'il majallatil khabitha, Da sayan irin nude abun nan ɗin magazines ɗin na tsiraici, wa ma ashbaha zalika, da makamancinsu. Amma waliyul amri, amma shi shugaban ƙasa ko shugaba, in za ka masa nasiha ko gwamna, fa innan nususa tadullu ala anna alwajiba an yunsah. Nassoshi na Alkur'ani da hadisi suna ce abin da ke wajibi shi nasiha ake mai. Kaga wancan kuma gargaɗi ake wa mutane. Kaga gargaɗi da nasiha daban ne. In ka ji nasiha, to akwai zaɓaɓɓun kalmomi da za ka yi amfani da su. In ka ji kuma gargaɗi da faɗakarwa da tsoratarwa da abin nan, su ma akwai irin kalmomin da za ka yi amfani da su. Hatta warada fi ahadith, har ya zo a cikin hadisai ma, annaka la tansahuhu alaniyatan, kada ka yadda ka yi wa shugaba nasiha a bayyane, in public, ana ji, ta hanyar hawa mimbari ko ta hanyar abin nan rediyo ko abin ko social media. Wa innama bainaka wa bainallah, abin da yake tsakaninka, abin da za ka yi shi tsakaninka ne da tsakaninka da Allah. An ta'khuza biyadihi, za ka je ka same shi a natse ne. Idan baka cin masa ba, ka samu wanda zai isar masa da saƙon. Wa tukallimuhu sirran, ana so a yi magana da su a sirrance ne, a isar musu da saƙo. Shi yasa daga cikin methodology na wannan na Annabi Nuhu, ya ce ai ya raba mutane, ce inni da'autu qaumi lailan wa naharan falam yazidhum du'a illa firaran wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyaban wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jiharan summa inni a'lantu lahum asrartu lahum. Akwai wanda na sirranta musu, kaga kaman shugabanni wanda bai dace a kira su in public ba. Wa a'lantu lahum, akwai wanda kuma na kira su in public, shine kaman jama'a na game gari, game gari. To kaga a wa'azin shi ya ce a da'awar shi akwai ya sirranta ma waɗansu, ya same su ya sirranta musu. Akwai wanda ya same su kuma ya bayyana musu in public. Inni da'awtuhum lailan wa nahara, akwai wanda ya same su da daddare, ya bi dare, ya bi duhu, ya je ya shiga ya gaya musu wa'azin. Akwai wanda kuma ya musu da rana ƙarara ana ji. To kaga wannan idan ka duba irin da'awar irin na magabata, domin su annabawan Allah su ne asalin shugabannin da'awan wanda Allah musamman ya aiko su saboda wannan sana'a ta da'awa. Dole mai bin tafarkinsu ya riƙa ɗaukowa daga irin salon su nasu da'awar da suka yi, su nasu da'awar. To, kasancewan shi annabin Allah, manzo ne na Allah, kamar ma Annabi Nuhu shekara 900 ya yi da 50, ka gani 950 years, ya kamata a ce yana da kai koyi da shi, saboda wanda ya yi shekara 900 a abu yana yin shi har da 50, ya kamata yana da experience ko? Yana da ƙwarewa, yana da ƙwarewa saboda daɗewa. To, yanzu za ka ga mai wa'azi yau yana gaggawan ya ga result, yana gaggawa ya ga result. Shi Annabi Nuhu ɗin shekara 100 ya buga, shekara 1, shekara 2, shekara 10, 20, 30, har 100. Result bai zo ba, ya ci gaba har 200, bai ga wani positive abin nan result ba, har 300, har 900 fa, har 900, har da 50. Kuma daga baya me ya ce? Ya ce, "Rabbi inni magalubun, an fi ƙarfi na, fantasir," kawai ka kawo mun ɗauki ya Allah, ka kawo mun ɗauki, an ƙi kawai. Na'am. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhan wastaghshaw wa asarru wastakbaru istikbara. Duk lokacin da na kira su, abun sai ƙara nesan nisa ƙara suke yi, ƙara fanɗarewa suke yi. Sai kaga suna toshe kunnuwansu, suna sa yatsunsu a cikin kunne, wani ya ɗauko rigan shi ya kifa a kai, wai don kar ya ji wa'azin, in ya ji zan yi wa'azi, don ma kar ya ji. Ya ƙara abun, ya ƙara masa ma girman kai da fanɗarewa, ya Allah. Saboda haka ya Allah, ni roƙona finally yanzu, la tazar alal ardi minal kafirina Da yara, ya Allah ka halakar da su, kada ka bar gida guda ɗaya na kafiri da za a nuna a doron ƙasa cewa wannan na kafiri ne yana existing, Allah kada ka bar shi. Shine Allah da ya tashi ɗin ya kawo irin ɗufanan da ya haɗe ko ina ma, ruwan tufan ya gama da su. Abinda sannan ga fiyayyen al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma dole mutum ya amfani da irin hikima da da'awa da yake shine shugaban annabawa, cikamakinsu gaba ɗaya na manzanni. Kullum shi zafin kai a abu baya amfani, naka ka isar, amma shiriya tana hannun Allah ne subhanahu ta'ala. Wani mai wa'azi yana gaggawar ya ga sakamako, gaggawar ya ga abun nan an yi amfani da abin da ya faɗa. Wani idan ya faɗa, misali ya yi nasiha akan ɗage wando, sake wando ana taka shi ya wuce idon sawu haramun ne, haka ne, kuma manzo Allah ya ce sai ya kai mutum wuta. Mutum ya riƙe wandon shi ko rigan shi, kaga mutum ya bar wando yana taka shi ya wuce ma idon sawu ɗin nan, manzo Allah ce sai ya kai ka wuta. Ko manzo Allah baya ƙarya, mai gaskiya ne, abun gaskatawa. To yanzu za ka ga mutane wani jeans ɗin shi in ba ya take shi ɗin ba bai cika jeans ba, ko wani irin wando in ba a take shi ba ka ga bai kai wannan ɗin ba. To mutum yana so in yayi wa'azi yau, gobe in za a shigo ya ga mutane in uniform an yanke. In number one zai shigo ya duba, number two, in ya ga mutum 10 sun shigo duk ba wanda ya abun nan, 20 sun shigo duk ba wanda ya yanke, to sai ya wani ya kaga ya harzuka. Kai dai naka ka isar ne ai, naka ka isar. Annabi Nuhu ya isar shekara nawa? 950. To kai ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, kana so ka ga yau an bi. Ina fata an gane. Su kafiran da aka aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yana wa'azi yana ce ni manzo ne, Abubakar ya ce gaskiya ne kawai. Akwai wanda yana gama suka ce mun gaskata ya Rasulallah, su ne su Abubakar Siddiq. Akwai waɗanda cikin sahabai sai wanda da suka ce za su nemi shawara. Akwai waɗanda suka ce a ba su lokaci su yi me, su yi tunani. Akwai waɗanda kuma sai da aka kafsa, aka yi jina-jina ba sau ɗaya ba, a yaƙi na biyu, a yaƙi na uku, a yaƙi na huɗu, a yaƙi na biyar, ya gano gaskiyan abun ya miƙa wuya. Akwai wanda ya mutu akan kawai ba zai yiwu ba, Allah haka ya ɗauki ran shi. To za ka san mutane hawa, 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 hawa. Wani sai dai ya yaƙe ka ya mutu akan ya karɓi abin da ka so ka zo da shi ɗin. Wani yana nan musulmin ne, duk wa'azin da za ka yana zuwa gun bokayen shekara 10, 20, amma yana bulla gun bokayen. Duk yanda za ka yi, wani yana tawaye mudun, ka yi magana kan riba shekara 20, wani yana nan yana sauraro, amma da ya koma zai yi tampering da mudu, zai abin nan. Wani yana zinan, wani yana fita. Ka samu mutum nawa ne wanda ya cancanta a ce gawaki ne amma suna yawo a doron ƙasa? Wanda tuni sun cancanci a jefe su, suna da iyalai kuma suna fita ɗin da wanda ya cancanta hukuncin kisa ne yake yawo a doron ƙasa. To haka zai je lahira akan wanda dama hukuncin kisa ya hau kan shi, haka zai je wa Allah a gobe kiyama. Mutane nawa ne? Mutum nawa ne bulala 100 ya hau kan shi, matasa da ba su taɓa abin nan ba aure. Bulala 100 ya hau kan shi sau nawa, 100 sau nawa, times nawa? Ka je a wa Allah kiyama a ce to zo nan, bulala ka san sau nawa ya hau kanka, 100 sau nawa? Da tsumagiyar lahira za a maka yau. To duka za ka ga waɗannan abubuwan sometimes shi Allah shi ke sa mutum ya bari ɗin. Amma kai dai ka isar, in ka isar hujja ne. Shi ma lokacin da yake yi ɗin, yake wannan ta'asar, ya san eh haramun ne fa ranan mamala ya gaya mana. Shi kenan. Dama ya san abin da yake ɗin ba wai a bisa jahilci ba ne. Wannan shine babban isar da saƙo, amma shiryar da mutum ya gyara abin da yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Na'am. Sai ina muke ma? Na'am, kharajat hadithan. Hadha lafzul hadisi ko? Wannan shine lafazin hadisin ko ma'anan shi kenan. Shine a ce wani bai da hikima. Lafazin hadisi shine Mu'amalan da za ka yi wa shugaba, tun da shi daban ne a cikin jama'a, to komai nashi daban ne, komai nashi daban ne. Na'am. Wa hadha alhadisu mazkurun fi ba'd almasail allati kharajat hadithan. Wannan hadisin na yi wa shugabanni nasiha a ɓoye ya zo a hadisai masu ɗimbi yawa. Qad kharaja fihi thalathu rasail. Akwai waɗansu ƙananan littattafai da malamai suka wallafa akan wannan maudu'i, abin da ya shafi wa shugabanni nasiha. Na farko akwai wani littafin da a Sheikh Muhammadu Sabil ya rubuta. Akwai na biyu, akwai na Sheikh Abdullah bin Baz, As'ilatun wa Ajwibatun, ya kawo su a tsarin tambaya da tambayoyi da amsa. Akwai littafi na uku li Sheikh Abdulsalam ibn Barjas, Muda'amatun bil Adillati Wajida, na Abdullah Abdulsalam bin Barjas. Shi an ƙarfafa shi, ya yi supporting nashi da dalilai masu kyau, in ji Uthaymin, akan yi wa shugabanni nasiha da yadda ake fuskantansu da approaching nasu. Wa hada yashmalu wali al-amri al-a'la wal adna. Wannan ya shafi babban shugaba da ƙaramin shugaba, shine gwamna, shine shugaban ƙasa da gwamna. A gwamna ma sai chairman da kuma director director da suke ɓangarorinka da minista, duk ana kiransu ƙananan shugabanni. Li'annan nasa la yaqdiruna al-kalam. Wani sa'i mutane ba sa iya magana, ba su da ikon yin magana. Wa qad yasma'u al-insanu hadha al-kalama wa yakunu indahu ghira wa hamiyata wa indifa' fa yahsulu minhu sharrun kathirun. Wani sa'i mutum zai ji irin wannan maganan, sai ka ji kai wani irin kishi da wani irin tsumane ko ake ce hamasa. Hamasa ta samu mutum, wandifa. Za ka samu akwai wani irin 'yan zafin kai, zafin kai da wa'azi kawai a fito a faɗa a yi kaza kaza. Sai ka ga wajen fito wannan fa yahsulu minhu sharrun kasirun, sai ka ga sharri, abun ya haifar da sharri. Duk abin da manzo Allah ya ce ga hanyar da za ka bi, kai kana ganin wannan hanyar slow, wannan hanyar ta yi sanyi sanyi, hanya kaza ne ya fi ta zafi. Yanzu fa mutum haka zai ɗauki waya ce gani ni ne wane, ga angonmu kaza, shugaba kaza ya ci kaza kazan shi, ban tsoron kowa, gani ya ci kaza kazan shi. Wallahi azim, in ba a irin nan Najeriya ba inda ake haka. Wallahi tallahi a ƙasashen Laraba yanka ne yanda ake yanka kaza. Wallahi tallahi, kar ka daina gani wai suna Saudiya, Ka'aba ko yanka mutum za a yanka mai kyau. Saboda irin wannan ɗin barin su zai haifar da irin masu wannan ɗabi'an da yawa, sai su haifar da wani ƙungiya, sai su haifar da wani group, sai su haifar da wani group. Nan fa za ka ga har a ce wai an tare convoy na shugaba, ana jifan shi, ana abin nan, ana ta artabu, sai an kori mutane da tear gas. To mu ɗauka waɗannan suna da makamai, mu ɗauka suna da makamai. Idan kuma har aka yi wa shugaba, gaya mun wanda ya isa ba za a shiga gidan shi a harbe shi a yanka shi ba. In dai zai zama ton convoy ɗin shugaba da police da soja da kaza da kaza, ka ga wai an je an ziga mutane, an ziga mutane. Kuma da an bugi mutum ya ɗauko shi, ga irin zalunci da aka yi kaza, wayyo Allah, bawan Allah, shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsu, shi kaɗai yake kan abin da za a ci, shi kaɗai aka haifa, sai ya shiga rigima, shiga rigima. Duk wanda faman a'rada an zikiri, duk wanda ya saba umurni na, inji Allah, to fa inna lahu ma'ishatan, wallahi shi ya taramma kansa kuntatacciyar rayuwa, shi ya taramma kansa, shi ya jawo kansa. Ku gaya mun, tun da aka fara zanga-zanga a duniya mai aka canja? Tun da aka fara yajin aiki, a yi na shekara kaza, a yi na shekara, me aka canja? Wallahi ba abin da aka canja. Wanda aka yi kwanaki ni ban gama canjin ba har yau. Abin da aka samu za a raba su a tsakanin university, abin da yajin aikin da aka yi wancan shekaru har kusan shekara ɗaya da rabi ko? Na'am. Su ASUU suka ce za su samma yan menene, yan menene, ina kobo?
Ni ban ma ji ina kwabon ya samu ba, ina aka zauna aka yi wannan rabon ba ni har yau. Kuma abubuwan da aka yi a kansu ɗin har yau suna nan a yanda suke ɗin. Lokacin Babangida, ina jin akwai lokacin da aka yi kusan shekara 4 ko 3 an yi strike a yajin aiki. Shekara 4 nike ji. Domin wannan shekarar 94 muka dawo university, mu ne kaɗai a camp. Duk wanda ka gani a camp ɗan ƙasan wanda ya karatu a ƙasan waje ne. Domin a lokacin shekarun da aka yi ma ana strike ɗin babu graduates ma. Kusan an yi shekara 4 ne, I could remember. Aka so dawowa, malaman da kansu ya ƙi ya kula su. Daga baya aka ba da takarda aka ce duk wanda suke quarters na university su fita ma gwamnati a gidajensu na abin nan. Ni ban ga taɓa gani abin da ya canja ba. A yi wani zanga-zanga a ce abu ya canja, a yi zanga-zanga kaya ya yi tsada a ce sun sauko, a yi zanga-zanga a mana kaza sun, a yi zanga-zanga mai ya yi tsada ya sauko, ni ban taɓa gani ba. To idan bai magance a duƙufa kai a riƙa gaya ma Allah mana. Allah ya ce in abu ya tsanani ku gaya mu, ku gaya mu. Amma za ka ga wannan ɗin wani an karya ɗan shi, wani an ji mai ciwo, an bar iyaye da ɗawainiyan asibiti, wanda suka ingiza sun ɓace, sun ɓace. Allah rufa mana asiri. To, da yake an ce demokuraɗiyya ne ta ba da dama da ‘yanci a yi demokuraɗiyya, ita kuma sai ta ba da dama a kwafse ka kai ma, tunda ba shari'an ake yi ba. To, tunda ba shari'an ake yi ba. Allah rufa mana asiri. To shi ke haifar da mugun abu. Waɗannan hadisan Manzo Allah da yake nuna ga yanda za a bi a mu'amalanci waɗannan mutanen. Wani in ya hau kujeran nan zai iya hallaka iyayen shi fa, idan ya ga za su kawo masa matsala. Wallahi zai ɓadda su. Zai ɓadda su. Wani fa kafin ya hau kujeran baka san shirka wace iri nawa yayi ba. Baka san kawukan mutane nawa aka cire aka binne ba kafin ya samu ɗin. Wani baka san dabbobi nawa ya binne ba. Wani baka san jini nawa ya sha ba. Bige ka ne don an ga jininka yana malala, nawa ya sha kafin ya hau. Naka ne zai bashi tausayi? To Manzo Allah abin da yake so mana a riƙa samun sallan jam'in nan muna zama a haka fa akwai alheri. Akwai alheri. A haɗu a yi sallan jam'i biyar ɗin nan, a haɗu a yi karatun ƙur'anin nan, yara su zo islamiyya da hijabi, su ji ƙala Allahu ƙala Rasulu, yau su koyi farillan alwala, gobe su zo next week su koyi farillan sallah. Yana ya fi alheri fa a ce gaba ɗaya ba a yi. Gaba ɗaya ba a yi. A hau mimbari a yi huɗuba na Juma'a a ji wani abu guda ɗaya. Ya fi fa a ce wata rigima ta zo gaba ɗaya ba masallacin ma balle a yi huɗuba. Ba islamiyya ma balle a zauna. Ba masallatan ma balle a ce an zauna haka. Mai waɗansu zamanuka na curfew a shekarun baya. Curfew. A sanya mutane curfew. Fita ma kana tsoro. Kana fita sallah nan da nan takuna sai a daddake ka. Soja ce ka fito kawai. To ballantana a taru a ce ana wannan. Waɗansu ƙasashen wallahi, wallahi kun ga zaman nan da muke muna karatun nan na Laraba, wallahi babu dama. Wallahi allazi la ilaha gairuhu. Ƙasashe irin su Misira ɗin nan, su Tunisia, su menene, su abin, wallahi babu dama fa. Yanda muke zaman nan, to shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana ƙoƙari wannan ya riƙa samu. Akwai alheri, akwai alheri. Ka zauna ka yi karatun Ƙur'ani, a yi nasiha, ka tashi ka je gida, gobe a zo. Ya fi a ce an zauna babu. Ya fi a ce an zauna babu. Amma waɗansu sai su ga irin wannan method ɗin da waɗannan hadisan are very slow. Gara kawai a fito kawai, a tsuma kawai, a tsuma matasa a fita kawai. Sai ka ga abu kuma ya dawo akasi. Sharri mai girma ya shigo baya. Thumma yandariju ila hadha ila ma fawqahu. To da ɗan kaɗan kaɗan ake fara, he ka ga kawai idan aka yi ɗan kaɗan aka ga ba wani abu, he ka ga an ƙara sama. Li'annahu min al-mumkin an Yatadarraja ba'du nasi fi hadha min hadha ila man fawqahu, wala budda min mura'atil maslaha. Dole mutane ana bar su suna fara kaɗan kaɗan, sai kaga kuma an tari wani mataki. Yanzu lokacin da 'yan Shi'a suka fara artabun su, dama da mutanen gari a ɗan artabu, aka da 'yan sanda, aka dawo kaza, aka dawo kaza, har aka da chief of army staff gaba ɗaya ma zai wuce ana mai haka a Zaria ɗin nan. Ba wanda bai ga bidiyon ba. Area commander bai isa ba, DPO bai isa ba, Sarkin Zazzau a lokacin shi ma in zai fita sai a hana shi, sai shugabansu ya fara. To yanzu kuma kaga ana ta abun nan, har an zo convoy guda na chief of army staff, sai su koma, su koma. Ina fata an gane. Bajensu sojojin na, in kaga bajensu, wani nan maciji ne, wani tiger, wani kunama, wani armored car, wani bindiga. Kana ganin irin waɗannan, wai cikinsu ka shiga kana musu haka, su yi haka da cutlass da gwafa da duwatsu da adda, ana goga ta akan kwalta, ana wai su koma can, su zagayo ta can, su je can depot, amma ba nan ba, ba nan ba. Da yake shugaban na arewa ce, "Don Allah, don Allah, wucewa kawai za mu yi, wallahi ga inda za mu yi." An ƙi, an ƙi, an ƙi. Sayyadi ya ce kar a wuce. Da aka taɓa duk duniya kuma an zalunce mu, an yi kaza, an nuna hotuna, an zalunce mu, an to irin wannan a ce chief of army staff ya koma an abun nan, to wallahi ba mai ɗaga kai. To irin yadda fitina take tasowa, tana growing, tana growing, tana growing, tana growing haka. Wannan is wrong, is wrong. Mutum nawa aka rasa? Mutum nawa aka rasa? Wuraren ibada nasu nawa? Ina suke yanzu? Ina tarihinsu? Boko Haram ma da ta fara haka, ina yake? Ina tarihi? Ina masallaci? Ina markas? Ina malam? Ina shugaba? Ina mataimaki? Ina masallaci? Sharrin shahada ya zo mana har nan. Ba wanda sharrin Boko Haram bai taba shi ba, directly or indirectly, babu. To saboda waɗansu masu baƙin niyya za su shiga umbrellan ku wanda ma ba ku ba ne, kawai a riƙa cewa ku ne. Sharri idan ya tashi kenan bai da alheri. Allah ya sanya masu bin tafarkin manzon Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu, shine kadai da in kun bi shi kun gama shiriya. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Shi kuma manzo nashi kawai ya isar, in ka bi shi kenan, in kuma ka ƙi abin nan. To wa ala kulli halin, halil insan yajibu an yakuna mizanu qawlihi. Kullum in ji Usaimin, mutum ya zamanto ma'auninsa, ma'aunin magana shi shine faɗin manzo Allah: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan." Kullum manzo Allah ce mutum ya riƙa auna wannan, wanda ya imani da Allah da gobe kiyama ya faɗi alheri ko kuma ya yi shuru. Ya ja'alu hadha mizana qawlihi wa fihi alkhair. Duk abin da mutum zai furta zai yi, ya zamanto wannan shine ma'aunin shi, to zai ga alheri. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa kenan a wannan ya lokacin mu ɗin nan da yau mun san ba ma daɗewa. So za mu dakata a nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu shiga, in Allah ya raya mu sati mai zuwa, mu shiga wancan na biyu ɗin, mu shiga na biyu da manzo Allah ya cika mai wancan 100 ko ya bashi 60 ya fara abin nan waƙe, sai manzo Allah ya cika mai. To nan za mu tashi, me yasa manzo Allah ya cika masa ɗin? Allah sa mu dace. Ga tambaya gajeruwa, ban riƙe kowa ba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda ake bi wato bashin zakka, yana zaune a wani gari har ya koma wani garin bai yi ba, kuma da ya samu kuɗin sai ya baiwa 'yan uwansa da suke zaune a ƙauye saboda mabukata ne sosai? Shin don Allah malam, ko haka ne ya yi kai? Ya yi.
Mutum idan yana da zakka zai fitar. Manzo Allah sassala ce in ka ba ‘yan uwanka na jini mabukata, kala da lada biyu, na sada zumunci da kuma na ladan ba da zakkan. Amma ka cire wani percentage ka ba ma kuma waɗanda kake menene harka da su. Yanzu kana nan, nan kake neman kuɗin, direbanka a nan yake, masu gadinka a nan suke, masu tsaron kamfaninka a nan suke. Ga miskinai a layi, talaka, "Alhaji Allah tsare, Alhaji Allah ya dawo, mota na ta mutu, ku tura mu," kaza kaza, duk su ne. To ‘yan uwanka suna har menene ɗakin gari can Sokoto, kullum ka in ka tashi sai ka tura musu. Ok, Kebbi ne wa ga mai. To mu je, kaji mutum Maiduguri wani mun gyara. To misali, su waɗannan ba za ka ba su percentage ba? Su ne. Yanzu mu ɗauka mutum ya mutu a nan, don Allah su waye gatanka kafin naka na ƙauyen su zo? Na'am, na nan ne. Kafin ka ce kwabo, su suka cika gidanka, su suka ɗauko ka asibiti, su ne suka maka wanka, su suka kawo ka nan, su suka tona kabarinka, su suka raka a binne ka, suna ma abun nan rige-rige akan maka hidima. Kafin waɗancan su zo, wani ma can ɗin ma ya ce bai da na mota kawai, Allah ji ƙanka kawai. Ba dole ba ne duka ƙauyen su ɓamɓaro su zo ai. To irin wannan, in za ka cire zakkan, babu laifi ka tura 60% a can, ka kawo nan 40%. Waɗanda kake rayuwa da su suna ganin ka wane wane, ai suna expecting kana cire zakkan ai. Ai sun san kana cirewa, amma shiru shiru. Kuma ka ce wayyo Allah ɓarawo su fito. Ina fata an gane. To saboda haka mutum ya riƙa considering. Ba ce ka yanke ‘yan uwanka na jini ba, ko ba a ce wannan su ma ka yanke su ba, a riƙa ɗan balancing. In can sun samu 60%, nan su samu 40%. Wannan shine. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah ƙara wa wajen na samu albarka, Allah ƙara wa dukiyoyinmu albarka, Allah samu gama lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.